Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A hakika na cika da farin ciki a abin da na gani ya gudana a wannan farfajiya tun da safe, da abin da na ga yana gudana yanzu da ake gabatar da wannan maulidi, kamar na ga an kira shi da 4 in 1. To maulidi ne kenan wanda ya haɗa dukkanin al'amari, ya tattara dukkanin asirarai, ya tattara dukkanin albarka. To gashi ina da tafiya gobe, don haka za a yi haƙuri da iya abin da za a samu, wanda insha Allahu dama mai faɗi yana faɗi cewa khairul kalami khairul kalami ma qalla wa dal. To yan uwa, in dai an yi zama aka ce za a yi wani abu wanda ya shafi addini, farkon wannan abin dole ya zama Annabi Muhammadu, dan shi ne na ɗaya, shi ne na ɗaya. Allah a cikin buwayarsa da ƙasaitarsa yana da iko ya halicci irin Annabi Muhammadu, amma ya haramta wa kansa. Annabi bai da kini, bai da tsara, bai da sa'a, bai da abokin tashbihi. Allah yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Malaman tafsiri suka ce sun yadda wa tu'azziruhu kan annabi, wa tuwaqqiruhu kan annabi, wa tusabbihuhu, sai suka ce kai to ya zamu ce to ta koma kan Allah. Ce kai baka gane ba ne ba ko? To ya ka ce min ya za a yi kenan a irin wannan al'amari, sai in ce to shehu ya yi maka tafsilin yadda abin yake. Halifa shehu sai ya ce to alhamdulillah, abinda sahibul faida ya ce ya mamtu rasulallahi ɗahal muqaddasa anin niddi wal abdadi aslan mu'assasa. Hakika Annabi Muhammadu shine mafi girma a cikin halittar Allah, shine mafi buwaya a cikin halittar Allah, shine mafi ƙasaita a cikin halittar Allah. Allah bai yi wani a cikin kaunu gaba ɗaya ba da zai zama koya ma yi kusa da kusa da daraja da muƙamin Annabi Muhammadu. Shi sa mai alburda shi yana cewa fa mablagul ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. To sai da shehu ya zo ya riski wannan baiti yake so ya ƙara mana tarraƙi, to sai ce shi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika saffihi. Shi kun san shi shehu kullum in dai ya zo yin magana akan manzon Allah zaka ji tasa samfurce. Ya yi wani baiti a cikin waƙoƙin da ya na maulidi. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha.
Ku yace Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullul ataya wa adnahu wa a'lahu. La ilaha La ilaha illa. Ya ce wadda su da fal musu dafa min musu dafa wasafa zal musu dafa wasu fu min ajil qurbahu. Shehu ya ce kadin su da fal musu dafa min musu dafa wasafa zal musu dafa wasu fu min ajil qurbahu. To ga irin yaren shehu a cikin annabi. Qadistafal Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasfu min ajli qurbahu. Allah ya ƙara mana so da zazzafar aƙidar Annabi Muhammadu. Ba mu da wani abu da ya wuce manzan Allah, ba mu da alƙibla sama da manzan Allah, ba mu da abin riko sama da manzan Allah, ba mu da abin da za mu jingina da shi sama da Annabi Muhammadu, ba mu da wanda za mu nemi albarkarsa sama da manzan Allah. In an je kiyama, ina za mu laɓe bayan Annabi Muhammadu? In an tashi alƙiyama, kaunu ma dukkanta neman albarkar manzan Allah take. Haka shehu ya ce. Da ya gama jerowa sai ce wa hasilu hadha alqaul innaka rahmatun. Kai, in taƙaice maka zance dai, Annabi Muhammadu rahama ne. Wani guri yana cewa bi haqqika fashfa' fi fa inni muqayyadun ma'al urji khalfan wal quyud suluku fa anta shafi'ul muznibina wa ghayru fama ko fala darrani ma qad yakhuddu raqib. To idan shehu ya mana wannan tasbihin a tashbihin a irin yadda yake so ya kwatanta mana da girman ceton manzon Allah yake, to kaga kam ashe duniya da kiyama babu wanda ya kamata mu kama, mu riƙe, mu ɗanfare, mu so shi, mu girmama, mu fifita sama da Annabi Muhammadu. Sadaka ina kiran mu yan uwa mu ƙara tajdidin soyayyar mu ga manzon Allah, mu ƙara tajdidin miƙa wilayar mu ga Annabi Muhammadu. Abinda ake umartan mu da shi bayan mun so Annabi shine ƙoƙarin fifita sansa sama da kowa, halifa, sama da komai, shine umarni. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, ya jera takwas, ya ce to idan suka zama ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Me a ƙarshe? Wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Kenan wanda bai fifita Annabi ba ya sunansa? Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Hadisai sun zo, Abi Huraira ya ruwaita, Anas dan Maliku ya ruwaita, bisa bambancin lafazi amma ma'ana guda ɗaya. Hadisin Umar, wata rana manzo Allah ya riko hannunsa suna tafiya, ya ji daɗi, ya ce wallahi manzan Allah, ina son ka sama da komai banda ran da take ƙarƙashin kirjina. Ya ce la wallahi ya Umar, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so ni sama da komai da kowa, har nafsin da take ƙarƙashin ƙirjinsa. Su kuma sahabbai da yake ba sa waige, nan da nan sai na Umar aka ƙara mai giya, ya ce to wallahi manzon Allah, yanzu ina son ka sama da komai har nafsin da take ƙarƙashin ƙirjina. Sai Annabi ya ce da shi al'ana ya Umar. Shi sa shehu yake cewa halaftu lahu bizzati inni uhibbuhu widadan safiyan fa hawana haji wa maudiki. Kyawawan ɗabi'u sun tattare cikin manzon Allah. Allah ne da kansa yake yaban ɗabi'un Annabi Muhammadu, faɗinsa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi sa shehu ya faɗa ko a cikin Fairul Amadi, ya kawo baitin wani babban baji, sannan ya zo ya ɗora da nasa ko ya ce to yaya ma mutum zai kai matuƙa a cikin yabanka bayan Allah ya riga ya yabe ka tuntuni?
Da faɗinsa wa innaka la'ala khuluqin azim.
Muhammad Rasulullahi.
Shi sa wani guri ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma me liman kana yarjullaha. Ko liman wanda yake neman sanin Allah ta ina zai bi, me zai fara kamawa shine ɗabi'un Annabi Muhammad. Hanya farko kenan. Shehu Tijjani ya gaya mana cikin Jawahirul Ma'ani ba wata hanya da za a bi a sadu da Allah sai ta ƙofar manzan Allah. Ya ce ko wannan yana faruwa ne ta ɗabi'antuwa da ɗabi'un manzan Allah, ladabtuwa da adabin manzan Allah, bin sunnar manzan Allah da riko da sirarsa. Wannan ita za ta kai bawa ya samu wusuli zuwa ga Allah. Banda wannan ba wata hanyar. To kenan wanda yake so ya girma Annabi zai riƙe, wanda yake so ya kwarjini Annabi zai riƙe. Magabata sun yi mana tsari mai kyau wanda in muka riƙe za mu kai gaci. 1:05, ina addu'a ta alkhairi ga wanda ya tara wannan. Mai sanda bai ji na yi abin da na saba ba, to ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri saboda akwai malumma. Ni ma kuma zan gudu da asusuba. Amma dai ina ƙara jaddada wa mutanen garin Lokoja, ina farin ciki da ku Halifa. Kuna son Annabi, kuna son iyalin Annabi.
Alhamdulillah. Sallallahu
Abinda na ga kuna wa jikokin Annabi, wallahi ni kun biya ni. Yanzu ni Halifa ban ki ban je in kwashe kwatar gidanka saboda na ga kana ƙoƙarin ka biya haƙƙin Annabi akan iyalinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san cikar ɗariƙa musamman ta Tijjaniya, ni ma'aunina da kowaye ya yake da sharifi. Saboda haka na ga Shehu Tijjani yake, haka na ga Shehu Ibrahim yake. In Shehu Tijjani ɗan cikinsa bai zama masa hijabi ba, to me kuma ya rage? Sadaka ma'auninmu kenan. Allah ya ban mana jikokin Annabi ga sunan su zama aminci a ƙasa, in ji Annabi, kamar yadda taurari suka zama aminci a sama. Kuma ya yi mana su Shehu Tijjani don su kwashe mu. Annabi duka yana sane ya yi su saboda muna cikin wani zamani, zamanin tarkace. In ba irin su Tijjaniya ta ina za mu tsallaka? Kwaɓaɓɓen zamani ma ne. Ai sai an haɗa ka da Tijjaniya za ka iya tsallaka. Kai lazimi da safe kai da yamma, kai istighfar da safe kai da yamma, kai wazifa, kai tara dukiya dan in an je gobe kiyama iya kuɗinka iya shagalinka. Wannan shine magana, ko ba haka ba ne? Gwargwadon abin da ka tara, gwargwadon abin da za ka samu. To Allah ya riga ya gama mana komai da ya haɗa mu da manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Allah ya riga ya gama mana arziki da ya haɗa mu da soyayyar manzan Allah, domin ita soyayyar Annabi ma'iya take bayarwa. Shi sa ka ji Shehu yana cewa jama'ata wajudan haibatan wa jalala absartu min za bahjatan wa jamala. Jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala wa kulluhum hadha al-makarimi wal ula wa ma kal Imam al-hashimi khisala. Wallahi dukkan annabawan suna da makarimul akhlaqi da ɗaukaka, amma wallahi ba su kai Annabi kyawawan ɗabi'a ba. In baka gane ba, Muhammadu sunan kenan, ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma ya futu makala. Wallahi Allah ya baka abin da baki ba zai iya faɗa ba. Fa anta wahabtal bida, duk farin da ya girma Annabi kai ka naɗa shi. Wasu da in baki ya girma a Senegal Annabi kai ka naɗa shi. Fantaha ilaika hadimun rama minka mana eh mana.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka tafi.
Fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qad kalala. Eh mana bi kaulak bauran a kaulaha ina tallan Annabi aw bi open in nazo yof Halifa Airport ɗin ma ban daina tallan manzan Allah ba. Wa maratan bi Barisa daral fasiqina kusala. In na je Faransa ma gidan fasikai ba na daina tallan a shiga musulunci, ba na daina tallan a so Annabi Muhammadu. Bi Beljika, na tashi daga Faransa sai Belgium, yaumun wuni ɗaya, summa yauman sannan wa la ilaha illallah. Mu taba wa Shehu Ibrahim da Allah, mu taba wa Shehu Ibrahim. Eh mana, eh mana. Bi Beljika yaumun wuni ɗaya, kaji larabci, summa yauman sannan washe gari tajawulan bi qahiratin abghi hunaka jamala. Li abdil malik al qarmi qad ji'tu mawhinan wa ma lundunan abghi fahabha khayala. Na jira a London da daddare wajen sha Abdul Malik Okene. Wallahi London ɗin bata burge na ba, ku gaya mata. Fahabha hayalan, kaddara ta tamkar kawalwaliniya, na ganta ban ganta ba, Annabi Muhammadu, ko ba haka ba ne ba? Bi Beirut, daga Beirut an Hussina sai na tashi sai sin bi Beljika bi Beirut an Hussina li sharqi khadiman rasul ilahi al-arshi wa huwa ta'ala. A ƙarshe shehu ya mana nasiha ko? Ya mana nasiha, tamassak bi azyalin nabi. Shehu ya riga ya fita. Ko halifa? Riko dai gezar annabi, rigar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala.
La ilaha illallah.
Kitabun min Allah al-jalil jalalu qadimun wa baqin la yakhafu zawalan talahu al-fata al-ma'mun jahran wa yaqazatan fada ba'da hadha kull qilin wa qalan fa ya rabbi qarr lil uyun bi an ara siwa al-haqq min zal qarni zala wa zala wa ya'lu liwa al-hashimi wa qad hawa liwa al-ghayyi wa at-tughyan wa hawa ilayka annabi Muhammad Ilayka wala arju siwaka fa in yakun siwaka manali ma qabiltu nawala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi bazan karɓa ban ma karɓa ba, ban ma karɓa ba. Shehu ya ɗayantar mana da san annabi da dubansa. Mu ƙoƙari mu ɗabbaka, ba abin da yafi wannan soyayyar. Wallahi zaka ci albarkar ta a lahira, dan annabi ya ce kullu sababin wa nasab, sabab so ne a ma'ana hadisin, sabab so ne. To dukkan wanda ka so ba annabi ban an tashi kiyama ba zai ba amfani ba. Wa nasabin, duk wata nasaba an dai ba ka taba annabi ba. Wa sihirin, duk wata sirkantaka. Wannan hadisin Umar ne yake faɗa. Sai da ya je neman yar Sayyidina Ali ya ce kai kan me za ka yi da yarinya kana dattijo? Ya ce na ji annabi ya ce kullu sababin wa nasabin wa sihirin yanqadu yawmal qiyamati illa sababi wa nasbi. Ko ba haka ba ne? To shi ya ce mana wa hubbu rasulillahi zainun afkharun wa amnun wa imanun wa babul misali. Duk waɗanda suka zo Allah mai da su gida lafiya. Halifa wa duk Allah biya bukatunka, Allah biya bukatunka. Wayannan sharifai Allah ya daga mana darajar ku, Allah ya ta ƙara muku ado. Dukkan wanda ya zo nan Allah ya ƙara mai wadata. Garin Lokoja Allah ya ta ƙaro wadata da yalwa. Allah ya sa ku gina mana International Conference Hall na Maulidin Annabi Muhammad. Mu daina yi a waje. Muna gani a Senegal muna ta sha'awa, ko ba haka ba ne? Muna gani a Ghana muna ta sha'awa. To Allah ka sa a Lokoja za a fara International Conference Hall wanda za a rinka yin Maulidin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga kuma nan na ga mutane sun fara motsi ko saudan nan faira ya taho. To da dai zan ce su riƙe mai riga. Kai Sardaunan faira in na ce su biyo ka, kai kuma ka ce ba za a kama ka ba. Ka fahimta? Ka ƙara fallewa da gudu. Allah ya ƙaro wadata da masu wadata su taimaki aikin wadata. Da ita Tijjaniya da faira wadatacciya ce, in ka zo iktibasi za ka yi kaɗi ba, ko ba haka ba ne? Shehu ya riga ya gaya mana ko? Alam tadri anna al-hashimiyya musamiri wa muqtabasi mahama ta hayyar jihbizu. To in ka zo dintsa za ka yi daga abin da Shehu ya dintso, ashrabu min kaffil amin wa ko ba haka ba ne? Usaqi bi yumnil hashimi mula'imi. Duk wanda ya zo Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Halifa Baba Doko, duk inda aka zauna a wajen maulidi kada a manta da addu'ar zaman lafiya. A yi ta addu'a da ƙaruwar arziki. Ana cikin wani hali, Na rashin zaman lafiyan nan, to Allah ya ba mu zaman lafiya, ya dawo mana da zaman lafiya a ƙasar mu da garurukan mu, alfarma annabi. Allah kuma ya ba mu shugabanni da za su kula da mu, su kula da al'umma. A shi wannan da ya shirya wannan maulidi, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Na san annabi zai biya ka wallahi, dan ba a taɓa yi bai mayar ba, kuma in ya ga dama sai ya ninka ma so 100, kuma yana jin kunyar ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.